جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
A yau Juma'a 24 ga watan Safar, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ci gaba ne da bayani akan irin hanyoyi da ya kamata mu bi domin fita daga irin halin da muka tsinci kanmu a ciki a wannan ƙasa, a wannan yanki da muke rayuwa a cikinsa. Hali na ƙuncin rayuwa, hali na matsi na tattalin arziki, hali na tsoro da firgici da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wallahi idan muna son mu fita daga waɗannan halaye, to ya zama wajibi mu nemi menene sanadin faɗawanmu cikinsu, sannan kuma yaya za mu yi mu fita daga irin wannan yanayi da muka faɗa a cikinsa. Huɗubobi sun gabata na ishara izuwa ga irin dalili da ya sa muka fada a wannan yanayi da kuma hanyoyin da za mu fita daga ciki, wanda daga cikin hanyoyin akwai addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin sarki. To ya ku ‘yan uwa muminai, mu sani cewa addu'a tana da tasiri ƙwarai da gaske kamar yadda muka ji a huɗubar baya. Sannan kuma addu'a wani irin makami ne mai tasiri wanda in dai ka riƙe shi da kyau, kuma wannan makamin yana da kyau a wurinka, sannan ka iya sarrafa shi, to lallai za ka iya amfani da shi don tarwatsa dukkan abokan gabanka, da kuma yin amfani da shi don jawo abin da zai zama taimako da cin nasara a wannan rayuwa taka. Ya ku ‘yan uwa muminai, addu'a yana da al'amari mai girma, da shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake shafe dukkan taɓewa da ƙuncin rayuwa. Da shi ne Allah mabuwayi da ɗaukaka yake tsame bayi daga azabar duniya da lahira. Da shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake datar da bayi zuwa ga rabauta da shiga aljanna da kuma yin rayuwa mai inganci a duniya da lahira. Da shi ne dukkan wata damuwa take yayewa. Da shi ne dukkan wani bala'i yake ɗaukewa. Da shi ne dukkan wasu alkhairai suke sassauka, sannan albarkatu suke bazuwa su yaɗu a cikin jama'a, a cikin al'umma. Allah ya samu dace. To yadda wannan al'amari na addu'a yake da irin wannan matsayi, mu mun sani cewa ba kawai daga kayi addu'a sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'arka ba. Akwai sharuɗa wanda mun ji sharuɗan a huɗubar mu ta gabata. Sannan akwai wasu hanyoyi da ake bi domin samun kaiwa izuwa ga karɓuwar addu'a a wurin Allah Maɗaukakin sarki idan mun yi addu'a ɗin. Idan muna son addu'o'inmu su zama karɓaɓɓu a wurin Allah mabuwayi da ɗaukaka, to sai mun yi riƙo da waɗannan sanadi. Sannan Allah ya karɓi addu'anmu, ya kuma ba mu dukkan abin da muka roƙa in ya san zai zama alkhairi a gare mu. Waɗannan wasu ne daga cikin waɗannan hanyoyi wanda zan karanta su a gare ku, ya ku ‘yan uwa masu albarka, wanda na cirato su ne ba wai ƙirƙirar su na yi ba, a'a, daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisai ingantattu na ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma wani irin wasu matakai da bayin Allah nagari suka riƙa ɗauka a lokacin rayuwarsu, kama daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga sahabbansa, zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Wannan shi yasa suka samu dukkan nasarar da suka samu, suka samu kaiwa ga biyan bukatunsu da suke nema, suka rayu a duniya cikin natsuwa da kwanciyar hankali, suka koma ga Ubangijinsu cikin yarda da aminci, ya kuma sanya su a ƙarƙashin ni'imarsa ta gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu, ka ba mu ikon bin irin hanyar da suka bi, da tsayawa a irin matsayar da suka tsaya, domin mu samu sakamako irin wanda suka samu. Allah ka datar da mu. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, daga cikin waɗannan hanyoyi da idan aka bi su, Allah mabuwayi da ɗaukaka yana jin addu'ar bayi, kuma yana amsa wannan addu'ar, akwai naciya da magiya da marairaicewa da kuma kafiya wurin addu'a. Kar a fara a tsaya, kar a fara a yanke.
Domin yawaita roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan yana nuna ka yarda Allah yana ji, kuma watan wata rana zai amsa maka. Da yawa yawanmu idan muka fara addu'a na wasu 'yan kwanaki, mu muna so ne da mun roƙi Allah Maɗaukakin sarki, to yanzu yanzu mai roƙon, sannan kuma buƙatar ta biya a yanko gobe. Ba haka sunnar Allah take a bayan ƙasa ba. Ya kai wanda kake jin kayi ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma har yau buƙatar ka bata biya ba, to idan dai har ka cika sharuɗa, sannan ka bi irin hanyoyin da ake bi don a karɓi addu'a a wurin Allah Maɗaukakin sarki, to ka sani kai ɗan gatan Allah ne. Allah yana son ya riƙa jin sautinka, yana son ya riƙa ganin kasawa da gazawanka a gaban shi, kana maraicewa ka ne masa magiya domin ya biya maka wannan buƙata. Duk abin da kai na addu'a ba zai tafi a haka ba. Akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tanaji, ko dai ya karo maka wata musiba da bala'i da baka ma san za ta faɗa a kanka ba, ko kuma a'a ya juya maka wannan addu'ar zuwa ga wani abin da zai zama alkhairi a gare ka a nan gidan duniya, ko kuma ya maka tattali da tanajinsa ka sami sakamakonsa a lahira ya zama ciko zuwa ga abin da zai ɗaga ma'auninka na ayyuka kyawawa har ka samu dama na shiga gidan aljanna. Saboda haka idan mun yi addu'a muna ganin abin da muka roƙa kai tsaye ba mu samu ba, kar mu ɗauka cewa Allah bai karɓa ba. Idan kuma har mun ɗauka Allah bai karɓa ba, to mu jingina matsalar izuwa ga kanmu, amma ba izuwa ga ƙin karɓan addu'a a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah ya yi alkawari, ya yi kira, ya ce a roƙe shi zai amsa, kuma Allah baya saba alkawari. Idan dai ba ɗaya cikin abubuwa ukun can da na ambata yanzu kaɗan a baya ba, to ka sani matsala ce daga gare ka kai mai addu'ar. Ya zama wajibi ka dawo ka dubi kanka da salo da tsarin rayuwarka da kuma yadda kai roƙon da addu'ar a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka ci gaba da yin wannan addu'a, kar ka fasa. Idan kaga ka fara addu'a ka nuna gazawarka da gajiyawarka, ka nuna siƙewanka da sarewarka, to wannan alama ce cikin alamomi na taɓewar bawa, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, kuma alama ce cikin alamomi na rashin datarwa daga wurin Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga wannan bawa mai yin wannan addu'a cikin addu'o'i. Domin idan ka tabbata akan abin da kake na roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azima da himma da karsashi da ƙwarin gwiwa, wanda bai san yankewar ƙauna ba, bai san ɗebewar tsammani ba, to Allah mabuwayi da ɗaukaka yana amsa addu'arka, ko da ko bayan wani lokaci ne, kai ko da bayan wani tsawon lokaci ne. Abu Huraira ya ruwaito hadisi daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa yana cewa ɗayanku ba zai gushe ba ana karɓan addu'arsa matuƙar bai yi addu'a da abin da yake saɓon Allah ne ba, matuƙar bai yi addu'a da abin da yake yanke zumunci ne ba, matuƙar bai nuna ƙosawa da gaggawarsa ba. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yaya ƙosawar take? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara haske da bayani, ya ce bawa ya riƙa cewa na roƙi Allah, na roƙi Allah, na roƙi Allah, amma ba na ganin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mani roƙona ko ya karɓi wannan addu'a tawa. Daga nan sai ya kame, ya janye daga yin addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin sarki. To idan mutum ya yi haka, ya nuna gaggawa, ya nuna ƙosawa. Allah ka tsare mu daga irin wannan ƙosawar. Al-Imam Bukhari da Al-Imam Muslim suka ruwaito wannan hadisin. A wani hadisi ɗin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce lalle Allah Maɗaukakin sarki baya gundura har sai idan ku kun gundura. Yaya gundurar take? Shine ka fara wani aiki na alkhairi don neman wata biyan buƙata, ka riƙa ganin cewa buƙatar bata biya ba, sannan sai kai ka tsaya daga wannan aikin alkhairin, ka nuna sikewa da sarewa da gajiyawa da gundurar ka da yin wannan, tunda kana yi ne don samun wancan abin kuma bai samu ba, sai ka kame ka daina. A kar kai haka ya kai bawan Allah. Domin ma'anan wannan hadisin a wurin malamai shine shi Allah mabuwayi da ɗaukaka, to shi fa baya gundura daga bayar da lada da bayar da sakamako mai kyau akan dukkan dangin aiki nagari da aka yi, wanda addu'a yana cikin su, har sai idan bayi su sun gundura, sai idan bayi su sun kosa, sai idan sun kame, sun tsaya, sun yanke, sun dakata daga yin abin da suke yi na aikin alkhairi, na ayyuka nagari.
Daga nan wurin sai Allah maɗaukakin sarki shi ma ya yanke daga irin abin da yake badawa na sakamako. Idan aikin ɗa'a ne, kar ka tsaya har sai ranka ya fita. Idan addu'a ce, kar ka tsaya, ka ci gaba da yi illa ma sha Allahu. Ka sani duk addu'ar da ka yi, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Ka kwana da sanin wannan, kar ka munana wa Allah maɗaukakin sarki zato, wanda wannan yana cikin hanyoyin da ake bi domin neman karɓuwar addu'a, wanda za mu ambace shi a gaba da ikon Allah maɗaukakin sarki in Allah ya bar mana aran rayuwa. Ya ku ‘yan uwa muminai, kada bawa ya nuna ƙosawarsa daga neman falala da alkhairi da lada da albarka daga wurin Allah Ubangijinsa. Malamai suna cewa matuƙar bawa ya riƙa marairaicewa, ya riƙa nuna naciyarsa wurin addu'a, yana nuna kwaɗayinsa wurin Allah ya karɓi wannan addu'ar ba tare da yanke ƙauna ba, ba tare da tsebe tsammani ba, to shi ko a kullum matsowa kusa yake yi da samun biyan buƙatarsa da kuma karɓuwar addu'arsa a wurin Allah maɗaukakin sarki Ubangijinsa. Wanda ko dama haka tsarin yake, wanda ya lizimci ƙwanƙwasa ƙofa, ya ƙi nuna gazawa da kasawa da gajiyawa da gundurarsa, watan wata rana za a buɗe masa wannan ƙofa, ko da wannan ƙofar ta wani makhaluki ne cikin makhalukai. Ina ga ƙofar Allah maɗaukakin sarki, wanda shi kullum jira yake a ƙwanƙwasa domin ya buɗe ta kai tsaye ga masu ƙwanƙwasawar. Ya ku ƴan uwa muminai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an kafa mishi wani ɗan tanti, wata 'yar bukka a wurin yaƙin Badar. A ciki ya shiga, a wannan 'yar burkar ya ɗaga hannunsa sama yana ta addu'a, yana roƙon Allah, har mayafinsa yana faɗuwa. Abubakar yana ɗauka yana yafa mishi, yana cewa ya Allah, ina gama ka da kyawawan sunayenka, ina haɗa ka da alkawarin da ka yi a gare ni cewa za ka bani nasara, za ka taimake ni. Ya Allah, ka taimake ni a wannan yaƙi da za a yi tsakaninmu da kafirai. Shine yaƙi na farko. In Allah ya ba da taimakonsa ga al'ummar musulmi, to musulunci zai ɗaukaka, ya ɗaga, ya daraja, kafirci zai ƙasa, ya ƙasƙanta, ya wulaƙanta. Annabi ya ta yin wannan addu'a. Daga nan Abubakar ya gan shi, ya ce ya ma'aikin Allah, irin naciya da marairaicewa da magiya da kake tawa Ubangijinka, ina ganin ai ya wadatar, ya isa haka ya ma'aikin Allah. Domin Annabi ya riƙa faɗa yana cewa in ka ga dama ya Allah, daga yau ba za a sake bauta maka ba a bayan ƙasa. Abubakar ya ce ka bar addu'ar haka, Allah maɗaukakin sarki ya ji ka, ka marairaice, ka yi magiya, ka maimaita, ka nanata, ka kuma maimaitawa ga Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya biyo Abubakar, suka kamo hanya suna fitowa, yana cike da farin ciki, yana cike da samun ƙwarin gwiwa da yarda da sakankancewa cewa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'arsa. Har yana karanta aya ta 45 zuwa aya ta 46 a cikin suratul Qamari, yana cewa za a tarwatsa wannan taron dangi na kafirai, za kuma su juya su gudu su bar ladansu. Ai wannan ma ba shi kenan ba, inda za su fi fuskantar ƙalubale da matsala da tashin hankali shine alkawarin da Allah maɗaukakin sarki ya yi shi da su, za su haɗu da shi a gidan lahira. Lallai ranar lahira ita tafi girman tashin hankali da musiba da bala'i a kansu. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Al-Imamul Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi. Ya ku ƴan uwa muminai, abu na biyu cikin sanadi da hanyoyi da ya kamata mu riƙa bi domin Allah ya saurari addu'ar mu ya kuma karɓa mana, dole sai mun kaskantar da kanmu, dole sai mun nuna rauni da kasawa da gazawar mu, dole sai mun nuna talaucin mu da buƙatuwar mu zuwa ga Allah Ubangijinmu. Kaskantar da kai da nuna kasawa a gaban Allah maɗaukakin sarki da kuma bayyana irin rauni da bawa yake da shi da buƙatuwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki yana cikin mafiya ƙarfin sanadi da ke sa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'ar bawa idan ya yi ta. Mu duba suratul A'rafi aya ta 55, Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da haka, ya ce ku roƙi Ubangijinku sannan ku bauta masa kuna masu kaskantar da kai, sannan kuna masu ɓuya da sassauta murya Ba tare da ɗaga murya da hargowa da tashin hankali ba, domin Allah Maɗaukakin sarki baya son masu yin ta'addanci, masu guce gona da iri a komai. Ko me za ka yi, ka tsaya ka bi shi a irin tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koyar sannan ya karantar. A wata ayar, idan mun duba Suratul Anbiya'i aya ta 90, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi yabo ga wasu bayi cikin bayinsa, shine Annabi Zakariya da matarsa da ma sauran annabawa da aka ambata a baya. Ya ce sun kasance suna yin gaggawa, suna yin rige-rige, suna yin gasa wurin yin aikin alkhairi, sannan suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, suna bauta masa, suna kiransa, suna masu kwaɗayin samun amsawa na biyan bukatunsu da kawo musu agaji da taimako da kuma ba su lada da yaye musu dukkan damuwa. Sannan suna masu tsoro da shayi da fargaba na fushi da tashin hankali da zai same su idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi watsi da su. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu duba yadda Annabi Yusuf ya riƙa kaskantar da kanshi a daidai lokacin da yana cikin matsanancin hali, yana zaune an kai shi kurkuku an kulle ba bisa haƙƙi ba, amma a wannan lokacin ma bai manta da Allah Ubangijinsa ba, ya ci gaba da kaskantar da kai, yana roƙon Allah mabuwayi da ɗaukaka, yana cewa ya Allah, lallai wannan gidan yari, wannan kurkuku shi na fi ƙauna fiye da abin da waɗancan mataye suke kira na zuwa gare shi na aikin alfasha. Idan baka kawar mani da wannan makirci nasu ba, to zan iya karkata in bayu zuwa ga abin da suke kira na zuwa gare shi, zamzam cikin wawaye, cikin jahilai waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Ya ku ƴan uwa muminai, da ya wannan roƙo Allah ya karɓa, ya kuma gaggauto da yanke mishi hukunci. Suka zartar da hukunci a bar shi a gidan yari ya ci gaba da zama na tsawon lokaci. Annabi Zakariya alaihi salam ya roƙi ubangijinsa, yana nuna ƙasƙancinsa da rauni da gazawarsa. Mu duba Suratu Maryam aya ta 4, Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa Annabi Zakariya ya ce, ya Ubangijina, lallai kashina ya yi rauni, ga kaina ga baki ɗaya ya kama da wutar furfura, furfura ta baibaye kaina ga baki ɗaya, amma ni ban zam mai taɓewa ba a wurin addu'arka. Ina roƙonka, ina kiranka, ina neman biyan buƙata, ka bani magaji, ba za ka kunyata ni ba ya Allah, ba za ka taɓar da ni ba. Idan ka tashi yin addu'a ya kai bawan Allah, to ya zama wajibi Allah Maɗaukakin sarki ya ga ƙaskantar da kai, ya ga kasawarka, ya ga ka nuna rauninka, ya ga ka sance ka fita, ka yi watsi da wani wayau da iyawa da dabara da ƙarfinka, ka dogara, ka jingina, ka kama na Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ka riƙe. Idan kai wannan, to Allah mabuwayi da ɗaukaka zai amshi addu'arka, zai kuma biya maka buƙatarka, sannan ya yaye maka dukkan damuwarka. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a koda yaushe mu riƙa jin cewa mu mabukata ne, matalauta ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a duk abin da muke nema, a duk halin da muka tsinci kanmu. In muna cikin hali na walwala da jin daɗi da wadata, ya Allah kar ka bar mu mu manta da kai. In mun shiga tsanani da kunci da damuwa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya Allah kar ka sa mu ɗumauce, mu fagauce, mu manta da kai. Ya Allah ka taimake mu tunawa da kai a kowane yanayi da hali muka tsinci kanmu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya buga mana misali, mu duba Suratul Qasas aya ta 24. Allah mabuwayi da ɗaukaka da ya ni'ima babba zuwa ga annabinsa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ba shi ikon buɗe rijiya, ya kuma shayar da dabbobin wasu gajiyayyu mata masu rauni. Sai ya koma inuwa yana roƙon Allah, yana kuma nuna ƙarin neman biyan buƙata, yana nuna kasawa da bukatuwarsa da yunwarsa zuwa ga abin da ke wurin Allah Maɗaukakin sarki. Mu duba wannan aya ta 24 a Suratul Qasas. Annabi Musa cewa yayi, ya Ubangiji na, lallai ni mabukaci ne ƙwarai da gaske zuwa ga wannan abu da ka saukar min da shi na alkhairi. Ya Allah ka ci gaba da saukar min, ka ci gaba da ƙara min. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ya Allah ka yaye mana damuwar da muke ciki. Ya Allah ka yaye mana damuwar da muke ciki. Ya Allah ka kawo mana ɗauki da sauƙi da rangwame da sassauci a cikin yanayin da muke ciki. Ya Allah ka taimake mu mu zan kullun cikin tunawa da kai. Ya Allah kar ka manta da mu, kar ka bar mu mu manta da kanmu, mu manta da kai. Dan izzarka da buwayarka ya Allah, kai ne mafi jinƙai masu jinƙai, kai ne mafi rahamar masu rahama. Allahumma نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تذكرنا بك ولا تنسنا بك يا رحمن يا رحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك، يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم إنا نستنصر بك فانصرنا، ونلجأ إليك فآونا، ونتوكل عليك فاكفنا يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. ولا تسلمنا إلى أعدائك وأعدائنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. ونسألك اللهم أن تتقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في إمارة المساجد يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما أنفقوه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء، يا من لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك، فأرنا في أولئك الخاطفين عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم قتلهم تقتيلا، وخذهم أخذا وبيلا، تبر ما علوا تتبيرا، ودمرهم تدميرا. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية، بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. ونسألك يا رحمن يا رحيم لإخواننا المستضعفين المخطوفين في أيدي الظالمين، نسألك أن تفرج همومهم، وأن تنفس كروبهم، وأن تردهم إلينا سالمين آمنين غانمين، وأن تنزل عليهم من الصبر أضعاف ما نزل عليهم من البلاء. إلهنا إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس، يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربنا. إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتهجمنا أم إلى عدو ملكته أمرنا؟ إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل علينا سخطك أو يحيط بنا غضبك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك، والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.